Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmomi da suka zamo abin faɗa a duk lokacin da na tuna abubuwan da ya faru bayan mutuwar abokina. Na shiga tashin hankali, wallahi hawaye kullum sai ya kwaranya a idanuna. Na shiga tashin hankalin da na ɗau darasi a rayuwata wanda ba zai iya taɓa gogewa ba. Duk lokacin da na tuna abin nan sai na ji wani iri. Wai yanzu rayuwar duniya haka take? Tunanin abin har ya fara taɓa lafiyata. Ina cike da mamakin maza 'yan uwana masu taimakawa mata akan sana'a. Matuƙar na soke nauyin da Allah ya ɗora mun, babu yadda za a yi a ce mace tana sana'a a gidana. Macen da bata rasa ci ba kuma bata rasa sha ba, amma a ce sai ta yi sana'a. Wannan abin yana matuƙar ban mamaki. Abokina Yusufa kullum muna cike da musu akan wannan batun. Matuƙar batun sana'a ya taso, mun yi ta kai ruwa rana haka muke yi da shi. Ya riƙe wata gurgun ra'ayi da hujjarsa wanda nake ganin ta ta fi tasa. Wata hujja da ya riƙe yake kafa dalili da ita shine, wai duk macen da take da sana'a wai za ta dinga taimakawa mijinta. Ni kuma na san kyautar mace ba ta kaiwa zuci, domin kyauta ce an baka a dama an ƙwace a hagu, wato gori. Duk wanda ya riƙe kayan mace abin alfahari to ya gamu da gori. Hakan ya sa ba na karɓar kayan matata ko ta bani kyauta. Duk da matata mace ce mai son ta min kyauta, amma ba na karɓa. Kuma duk abin da Allah ya bani ina ƙoƙarin kyautata wa iyalina. Abin da ya sa ya riƙe wannan abin, saboda gidansa ana abincin sayarwa, a nan yake rage zafi da cefanen gidansa. Duk da ya sha musantawa cewa shi bai dogara da kayan matarsa ba, komai yana kawowa. Amma a gaskiya ban yarda ba, ko a gabansa ma ina faɗa masa sai dai ya. Babban dalili na akan ba zan yarda a yi sana'a gidana ba shine, na ga misali a gun kawuna ya Umi Tanka. Allah buwa ya gagara misali. Mutum ne wanda yake da burin ya taimaki matarsa. Hakan ya sa ya yi ƙoƙari matuƙa wajen kafa matarsa Laure akan harkokin sana'a. Hakan ya sa ta bunƙasa a harkokin business ɗinta. Mutum ne mai rufin asiri, amma sai da ta zo ta wuce shi. Tsabar Allah ya ba ta albarka, ta kai har tana tafiye-tafiye na jihohin ƙasar nan. Abin da take sayarwa su ne kayan mata, atamfofi, lace da shadda. Abin ya kai har ta fara haɗa kayan lefe na aure, har tana fita ƙasashen waje kamar Dubai da Qatar. Sai dai cakuɗanya da maza da hulɗa da masu kuɗi ta fara raina mijin nata, kawuna ya Umi Tanka. Ta kai idan ya bata umarni ba ta bi, saboda tana ganin ta fi shi arziki. Ko rabuwa suka yi tana ganin ai ta yi kuɗi, wato dai ko yanzu ta faɗi sha. Duk da shi ne ya taimake ta da duk abin da ta zama a rayuwa. Dama 'yan uwa dangi suna masa gargaɗi akan abin da yake yi mata ya yi yawa, amma ya toshe kunne yana ganin kamar an matsa masa da magana, sai ya ce an tsani matarsa, har ma sai ya faɗa mata, ita kuwa tana ji sai ta ɗau gabar duniya ta ɗora wa mutum, har ta yi ƙoƙarin ta haɗa ka da shi makirci. Da aka fahimci ba zai gane ba, ya yi nisa, sai aka bar shi. A ƙarshe dai ta haɗu da wani sanata wanda ba sai na faɗi sunansa ba saboda dalilai na tsaro. Suka yi alƙawarin aure, idan su rabu da mijinta za su yi aure. Haka ko aka yi, sai da ta yi kutun-kutun wajen raba auren nan ita da kawuna. Duk da matata Lami mace ce mai masifar son sana'a, ni ko ban yarda a yi sana'a a gidana ba, don babu abin da yake kawowa face raini da ɓacin rai. Lami ta sha kai ni gun iyayenta ko iyayena, amma ba ta cin nasara a kaina, don ni nake samun nasara. Kowa ya san babu abin da bana mata a rayuwarta na zamantakewar rayuwar aurenmu. ‘Ya'yanmu biyar, mata uku, maza biyu. Duk sun girma. Babbar ‘yata RSS 3 ce, mai bi mata kuwa RSS 1 ce, duk makaranta ɗaya suke, wato famfo goma. Ita kuwa ta uku RJSS 2 ce a JSS Sambo. Maza akwai Aliyu da Haruna, a firamare shidda da firamare huɗu suke.
Ni kuwa malamin wata makaranta ce can wani ƙauye a can ƙauyukan da muke da su can gabas da gari. Ina da muƙamin darakta a makarantar da nake koyarwa. Secondary school ce. Kusan shekaru na 29 ina aikin gwamnati yanzu. A kwana a tashi, abokina kuma abokin cakawata musu Yusufa, Allah ya jarabce shi da ciwo mai tsananin kansa, wanda ya kai shi ga kwantar da shi a asibiti. Wasa-wasa da abin da Allah ya huwace masa sai da ya ƙare. Matarsa ce take taimakawa. Ko mu da muke unguwa ɗaya mun rage zuwa.